Ya ce malam, mutum ne ya zo masallaci, an riga an fara sallan tarawih, ma'ana bai samu sallan isha'i cikin jam'i ba. Shin zai iya bin masu sallan tarawih da niyyar sallan isha'i, idan sun sallame ya tashi ya kawo raka'an shi biyu?
Wasu malamai sun ce babu laifi idan ka zo ka tara ana sallar tarawih, kai kuma baka yi sallar isha ba, ka bi masu sallar tarawih ka raka'a biyu da su, su suna tarawih, kai kuma da niyyar isha. In ya so bayan ka gama sai ka kawo kuma raka'a biyu. Wasu malamai. Amma mu a Malikiya kun san namu sauƙi sauƙi ne. Muka ce mu kuma gaskiya a yi haƙuri a bari. Ina fata an fahimta. Tunda dai nafila suke yi, to kai sai ka je kai mai sallar farilla ka daban, in ka gama sai ka zo ka jona da su. To ala ayi halin, duk wanda yake ganin wanda ya aikata ya yi daidai. Wato ina son fatoyin Malikiya saboda in aka bi fatawarsu ba a cewa wayo Allah. In dai Malikiya suka baka fatawa, to in ka bi fatawarsu, to har abada baka ihu, kuma ba za ka taɓa jin wata fatawar da za ka ji anya ibada ta yi ba kuwa. To amma duk wata fatawa za ka tarar za ka rinka shiga shakku, kana ganin anya ko sallar nan ta yi kuwa, anya ko ba ta yi ba, an gane? To shi sa su Malikiya sai suka ce a'a, ba za ka yi haka ba, an gane? Amma in kai ban ce da kai baka da me sallah ba, amma a Malikiya suka ce bai yi ba.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce, malam, which way should I follow for easy memorization of the Holy Quran?
Come and ask my gwani. My gwani is just sitting beside me, and to the best of my knowledge, if you meet him, he will tell you more. Because when it comes to memorization of the Holy Quran, it just has to do with your intention and your determination to do it. Allah said, "لَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ." Quran is made easy for all. For all. It is made easy for all. So if you want to memorize the Holy Quran, go ahead and memorize it. I don't want to say something, but I memorized the Holy Quran in a period of 8 months. Did you get it clear? And you can do so. There is nothing bad in it. If you want to memorize the Holy Quran, just go ahead and memorize. Start now, period. I hope you are with me. In kana so ka haddace Qur'ani, ko ka fara, ko ka samu gwani gashi. Samu gwani ka zauna, zai faɗa maka inda ake hadda Qur'ani. Amma shi Qur'ani, in dai da gaske kake, wata 8 ya ishe ka. In dai da gaske kake, wata 8 za ka haddace shi, dai baka iya haɗa baki ba. In dai ka iya haɗa baki, bari ku ji, in kana so ka yi hadda kawai, hadda kake yi. Kawai ka tsaya ka yi haddar kawai. Bi ma'ana, idan dai da gaske haddace take zuciyarka, abin da yake ɗaukewa ɗan adam hadda shine in akwai wani abin da yake interfere. Shi kuma komin ƙanƙantarsa, in yana interfere sai yawa adda ka illa. Amma as long as baka da interference, menene kuma yake sa idan damuwar Ƙur'anin ce a gabanka zaka haddace? Mun samu ministoci sosai waɗanda sun gama minista sun tsufa suka haddace Ƙur'ani. Barin ba ku labari, mu da wani mutum gashi nan, Malam Wanu, Allah ya ma albarka. Lokacin da ɗan hadda take ɗan kai, mun haɗu da wani. Eh, mun haɗu da Dr. Faruk, lokacin yana ciyaman na Shareholders Association na Najeriya. To muka haɗu da shi gashi da Malam Wanu, sai muke zaune. Ka san mu muna kallon mu muwa irin aramomi ne, ka san akwai ɗan yaranta lokacin mu tare da shi. Sai muka fara bugawa. To kuma muna kallon shi babban mutum ne, ya ƙure mu tas, ya ƙure ni, ya ƙure shi. To sai muke ta mamaki, to kai wai yaushe kai karatun? To ni na daga na san Malam Wani dama shi gwani ne, ni kuma Allah ya sauke ni. An gane me nake nufi? Sai nake tawa Malam Wani tsokar, ce kai Malam Wani, duk ka gama yawon ka a duniya, wannan darakta ya zuwa ƙure ka tas. Don muna yawa ƙur'ani, muka yi nan, muka yi nan, muka yi nan, muka tsaya, sai ya kifar da mu, sai mu koma mu sake sabo. An gane me nake nufi? To shine sai Malam Wani yake cewa yana kallon akwai bambancin hadda, shi nashi a ciskali yayi, shi kuma wancan a cikin AC yayi, yana ganin shi yasa tashi ta zauna. Ina ba ta fahimta. Ta wajen ke zama ku labari shi kawai kana so kai hadda, kawai ka je kai hadda. Sai muka tambaye shi, to ya aka yi hadda? Sai ce sai da ya gama, sai da ya ritaya a matsayin permanent secretary haddace Qur'ani. So sai ka duba age, idan har ka zama permanent secretary kuma ka yi ritaya, akalla ai ka girma. Ya ce lokacin haddace Qur'ani kawai, lokacin ya yi deciding ya haddace Qur'ani kawai, kuma ya zo na haddace Qur'ani, kuma ya sa mu ya ƙure mu. So ba wani abu ba ne, idan har ka sa abin a zuciyarka, malam, kawai ka je ka haddace. Allah mana jagoranci.
Eh? Ya iya su. To gashi ma malam yana ƙara maimaita mun, ya ce duk ruwayoyin nan ya iya su. Kuma sai da ya gama permanent secretary ya fara karatun addini. Ya yi retire as PAMSEC. Babu iya.
Wannan ce, assalamu alaikum. Malam ce, malam, what kind of good deed or supplication can someone offer to expiate or erase major sins like taking of alcohol and committing zina?
Just abstain from doing it and tell Allah subhanahu wa ta'ala to forgive you. That's all. No any special supplication. You have committed sin, abstain totally from that sin. And regret committing it. And accommodate in mind that you will never in your life commit such sin again. Then you raise your hand in supplicating to Allah subhanahu wa ta'ala to forgive you. Innahu kana ghaffara. Allah will surely forgive you. Allah zai gafarta maka. Duk laifin da kake kawai ka daina. Ka ana laifin inda kana yanzu ka daina. Kuma ka ji kana bakin ciki, domin in dai da gaske ka daina laifin sai ka yi bakin cikin aikata shi a baya. Kuma ka ji a zuciyarka ba za ka ƙara aikata shi ba. Kuma ka ɗaga hannu ka ce Allah ya yafe mun. Allah zai yafe, haka ya faɗa mana.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Ya ce malam, jiya na ji ka ce babu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya addu'a ya daga hannuwa bayan sallah. To akarmakallahu, shi hadisin Bukhari da yake cewa Annabi ya ce wa iza saltumul Allahu fas'aluhu bi ba'dini akfikum wala tarduha ata tamassuku biha wujuhakum fasannu Abdullahi no wajuhakum ya kaurin da
Ne kaka bata kanka lokaci. Na farko hadisin ka ba hadisin Bukhari ba ne. Na biyu hadisin da ka kawo fuskokinsa yana da ruwaya kusan guda biyar, kuma babu ingantaccen ruwaya a ciki. Kai hadisin ka ba ma daga hannu kake magana ba. Kana magana ma addu'ar da take magana akan shafe fuska, to shi kuma hadisin ma da ifi ne mutlaqan. Babu wanda ya inganta manzo Allah ma ya daga hannu ya shafa. Ku gane abin da yake ingantacce gurin manzo Allah sama manzo Allah daga hannu zai yi addu'a. Duk da Imam Anas ibn Malik kamar inda yake cikin Bukhari na ɗauka shi zaka kawo, yake cewa manzo Allah bai taɓa daga hannu cikin addu'a ba. Sai muka ce a'a, Anas baya gurin, amma ya daga Abubakar, ya daga Abdullahi bin Abbas, kuma ya daga a masallaci lokacin da yake kuɗi ba. An gane me nake nufi? Duk mun samu wa'annan. Amma wannan hadisin da ka kawo na farko baya cikin Sahih Bukhari. Na biyu hadisi ne kuma da ifi, malamai ba su karɓe shi ba. An gane? Da haka har yanzu magana ta tana nan. Kuma idan kuka lura da magana ta, ban ce da ku fa a'a ba, ko na ce da ku a'a jiya? Ban ce a'a ba. Na ce dai ni ina zaɓen ma ka yi abin da manzon Allah ya tsaya mai a kansa, amma na ce in kai wannan ban ce ka yi laifi ba. Haka na faɗa muku ai. Allah ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum malam. Ya ce Allah ya gafarta malam. Ya ce ka ce Allah ya faɗa Annabi Musa ya ce ma iyalansa su zauna. To malam, su nawa ne? Wassalamu alaikum.
Wallahi ban sani ba. Wallahi ban san suna ba ne. Na dai san dai suna da an ce wa qala li ahlihi umkusu inni anastu nara
وقال لأهلهم كسوا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار
aw jazwatu min aw aj ko to ya ce la'allakum me ko kwa dan ji dan dimi ko to wallahi ban san nawa ba ne su, Allah ban sani ba, amma in kana da yawan su a taimaka min.
تصطلون.
An gane? Ni dai ban san yawan su ba. Mallam, ko ka san yawan su? A to.
Assalamu alaikum. Wannan dai yana neman ya ce salamu alaikum malam, don Allah issue na sanarwa da aka yi na sound system, kuma yana ji malam ya riga ya yi bayani a kansu, so insha Allah za mu ga yadda za a inganta su insha Allah. Sannan ce salamu alaikum malam, wace addu'a ce mutum zai yi karanta idan gaban shi na yawan faɗuwa?
Ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Nasa'i ya rawaito cikin Al'amalu Yawm wal Laila ɗansa. Ban ce da ko hadisin ya inganta ba, ma hadisi ne mai kyau. Idan manzo Allah ya ce in gabanka ya faɗi ka ce Allah Allah rabbi la sharika lahu. Haka ya zo a cikin littafin Al'amalu Yawm wal Laila na Imamu Nasa'i. An gane? Allah Allah rabbi la sharika lahu. Insha Allah zaka ji wannan faɗuwar gaban ta me ta kau.
Ana.
Ne ce assalamu alaikum. Ya ce malam, muna zaune da tare da kishiyar mahaifiyarmu, Allah ya wa mahaifiyarmu rasuwa tsawon shekara 18, da ni da 'yan uwana mu shidda. Muna ta ƙoƙarin nuna wa ita kishiyar maman namu ƙauna, amma ita kwata-kwata ba ta san haka ba ta san haka. Mun yi ƙoƙarin domin ta gane muna santa, amma ta ƙi ta gane. Shin malam, ya halasta mu ma mu rabu da ita?
Tunda har ka iya rubuto wasiƙan nan, kaga kana da lafiya kenan. Ba mamaki wannan haƙurin da kake yi da ita shi yasa Allah ya maka me albarka har ka iya rubutu. Har kuma yanzu ka me ka rubuto. Da haka dole ka ci gaba da haƙurin da ita kawai. To wannan haƙurin da kake da ita akwai albarka da dama da Allah yake ma. Ko gane, it doesn't matter wai wanda kake yi wa abu dan shi kake taimaka masa ya nuna ya returning back to abin wurin ka, ba dole ba ne. An gane me nake nufi? Kana mata biyayya, ka ci gaba da mata biyayya. Duk abin da kuke ku ci gaba, ku kuma Allah zai ci gaba da me? Da ɗaukaka ku kullum. Kuna samun ɗaukaka gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ƙara muku lafiya, ya ƙara muku ɗaukaka, ya ƙara muku me? Daraja. Ku kuma ku ci gaba da yin haƙuri da ita. Wannan shine abin da ya kamata ku yi a matsayin ku na musulmai. Amma ba za ka zo ka ce wai saboda ta muka zabo ni ma ba raina ba, a'a, an kai haka kuma an faɗa ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya yake cewa ai ba wai mai sada zumunta ba ne almukafi. Baka sada zumunta ba idan kai sai an sada zumunta karama. Amma wane ne mai sada zumunta? Shine wanda in an yanke masa zumunta shi kuma sada ta yake yi. Wani mutum ya zo gurin manzo Allah yake tambaya sa akan wane fa yana ta sada zumunta, ya ce kai kuma ka sada tashi tunda yana yanke taka, kai ka sada tashi. Wannan duk babu matsala. Ina fata an fahimta. Da haka da Allah ka jure, ka yi haƙuri, ku jure. Kuma yanzu ma ku ƙara ninka ƙauna da kuma alherin da kuke mata. Ku rabu da ita. Ai ba dan ita kuke ba, kuna yi ne dan wa? Dan Allah. Shi kuma Allah ai bai manta da ku ba. Shikenan ko? To ina kallon a nan za mu dakatar shi da wa ta'ala. Kada kowa ya manta, mun riga mun yi bayani. Allah Ubangiji ya sa mu samu mu maganin wannan lasfika din da muke ta damun mu, dan abin yana ci mun tuwo mi a ƙwarya sosai gaskiya. Allah mana jagoranci.